Misali ko da za a ce?
Can Libya.
Eh.
Munan mun riga su ganin wata. Ma'ana ko da yaka zo nan ga Libya suna 30 biyu babu, mu kuma muna da 31 babu.
Na'am. Sai Allah sa an ga wata ko?
Shi ko Sai Allah ya sa an ga wata. Shi shina da 28, mu muna da 31 babu aka ga wata.
Masha Allah. To kaga
Yanzu shi zai wuce da azumi ya cika ko kuma a'a ajiya za shi?
Yawwa, kenan yayi daidai da wancan. Shi ya ɗauko azumi daga Libya. Mu mun riga Libya ganin wata a nan Nijar. Shi yau ya ɗauko azumi yau Libi ɗaya ga watan Ramadan. Mu ko yau bu muke. Ya shigo jirgi daga Libya ta Nijar. Ran da aka ce ran 29 a nan, 29 Nijar mun ga watan azumi.
An ga wata.
Shi kuma yana da 28.
28, eh.
Kuma duk da cewa daga Libya ɗauka azumi. Shin to shi zai aje tare da mu ko zai ci gaba da azuminsa?
Shi ne ke tambaya shi ne.
Eh, tunda shi yanzu can Libya ba a ga wata ba, 28 ne. Kuma ga shi nan Nijar 29 ne ke gare mu mun ga wata na Ramadan. Shin zai aje azumi tare da mu 'yan Nijar ya yi sallah tare da mu sai ya ramko, ko kuma a'a zai continue da azuminsa shi ma shi 29 ya bi Libi? Abinda ai shari'a shi ma irin wancan ne. Ba zai ɗauki azumi ba, zai ajiye azumi da ajiyar mu. Kamar yadda ya ɗauki azumi da ɗaukan mu ta yadda muka yi 38, yana da 39 ɗaukan Libi, kuma Libi sun ga azumi ba zai aje ba tun yanzu a Nijar ne yake. Sai ya ci gaba da azumi saboda mu a 38 ne, sai in ya kai 30 daidai shi, mu kuma muna 30 ba ɗaya, ran da ba mu ga wata ba 30 ba ɗaya yana 30 shi ko sai ba zai ɗauki azumi tare da mu ba.
Na'am.
Ya kai baki saboda ana lissafi da adadin ainihin watan 30.
Na'am.
Amman yanzu gashi shina da 28, mu ko Nijar muna 29, kuma alhamdulillah yau ɗin nan sai mun ga wata 20, kwana 29 ko?
Eh, na'am.
Kaga zai aje azumin sa da ɗauko daga Libi, zai aje shi ne tare da ganin watan munan 'yan Nijar muna 30 ba ɗaya mun ga wata, shi ko yanzu 28 ke gare sa. An bi shi ainihin azumi guda, saboda haramun ne mutum ran da za a cewa ana idi ranar a ce ka ini da azumi, haramun ne ini da azumi a ran idi. Ana fahimta ko?
Na'am, na'am.
Yawwa, kenan sai ya aje wannan azumi nashi, azumin yan Nijar shi a azuminsa, sannan idin shi shi a idin su gobe ko kuma lokacin da Allah ba shi dama sai ya ramka wannan azumin bayan ainihin wato ban watan wannan wata na Ramadan. Wannan shine amsar da malamai suke ba da akan irin wannan. Ba za ka ce to tun da ni da Libi ne ɗauka azumi, can Libi an ga wata, to ni ba zai amfani da ainihin Nijar ba, don ko da na zaka Nijar a ɗin nan su 28 na ke gare su, da haka ni can Libya muna 29 a yau, zai yi amfani da ainihin Libi in ashe azumi da ajiyarsu.
Na'am.
In kai ka saba ma shari'a. Ka saba ma shari'a, dole ne kai continue ka ci gaba da azumin ka nan, ka ɗauka ini na 30, gobe ini na 30 ba ɗaya Nijar in an gani fa ni'ima. In an ba su gani ba kuma sannan a lokacin ka samu damar ka aji, saboda ba za ka ƙara 31 ba, ka yi turu haka nan.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Na'am, wallahu ta'ala alam.
Na'am, na'am, masha Allah.
Sai mi kuma malam?
Sai wai ƙarin bayani akan mutanen da malam ya yi bayani akan cewa kamar ini da azumi ranar idi haramun ne.
Irfa sautak.
Wato akasarkin mutane, akwai mutanen da ake samun su ranar da ake ciya garinsu ake yin sallah, sai a same su a ran nan suna da azumi, hamma tahiya wurin sallar idi da azuminsu. Wai shin malami za ku ce akan wannan aƙida, wannan azumin da sun kai wannan rana, wai za a lissafa shi azumi ko kuma a'a?
Na'am. Wato Allah haƙiƙa wannan azumi ran idi, duk wanda ya shi ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma Allah ma ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haramtaccen azumi ne, babu shi. Idan mutum ko da bisa kaddarawa baka samu cewa an ga wata ba, ko kuma ka zo kwatsam kayo balaguro, ko kuma a'a irin abun da ke samu wa'insu mutane saboda ba su yarda da imanin kowa ba, masu ƙarhin imanin nan ɗin nan. Akwai ina akwai su malam Salu.
Na'am.
Su ba su yarda da imanin duk wani musulmi ɗan uwansu ba, sai in su sun ga wata ɗaya za su ɗauka.
Na'am.
Amma a ce an ga wata a cikin ƙasa a yi sanarwa, musulmi su yi sanarwa, Irin wa'annan tsirarrun mutane su ɗauki azumi, la, ba sa ɗauka. Har yanzu suna nan wasu 'yan uwa da ke gare mu, wallahi Allah shirya da su su gane.
Amin.
Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku zama ku ne masu kaihin imani, masu ƙarhin imanin da in ku ba ku kun ga wata ba, ba za ku ɗauka da ganin wasu ƴan uwanku ba. Annabi ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30. Ku yi azumi a dalilin an ce an ga watan Ramadan, kuma ku ajiye azumi a dalilin an ce an ga watan Shawwal. Idan har sama ta mai giragizai kuna tsammanin ran na a ga wata ba a gansa ba, to annabi ya ce dai ku cika adadin kwanakin watan Sha'aban. In Sha'aban ya kai 30 ba ku ga ainihin watan Ramadan ya bullo ba, washe gari kowa ya kwana da niyyar dokan azumi. Amma kar ka sake dan uwa ka kasa yin imani da imanin ƴan uwanka na ganin wata, ka ɗauki kanka kai ne azkan nasu. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha'u wala yuzlamuna fatila. Allah ya zargi wa'ansu mutane, ya ce shin kana ganin waɗanda suke ainihin tsarkake kawunan su, suna ganin su ne masu imani, su ne nagari, su ne na kirki, su ne wanda sun ka faɗa a jiya ai amfani da maganar su. Allah ce balillahu yuzakki man yasha'u. A'a, kai Allah shi ke tsarkake wanda ya so ya zama mutumin kirki nagari, ya zama tsarkakakken Allah. To da haka kenan in har ka kuskura baka ɗauki azumi da ganin azumin ƴan uwanka ba musulmi, an ga wata, kai ko kace tunda ba ku ba ne kun ka wannan watan ba za ku ɗauka ba, aka tayi, aka tayi, aka tayi, kuma aka ce an ga watan Shawwal an aje azumi a cikin ƙasa, an ce gobe Idi, wai kai baka aje azumi ba, ka ini da azumi ras sallah, ka saba ma Allah, kuma azuminka na ƙarya ne, azuminka batil, siyamuka batilun, siyamuka fasidun, azuminka ɓatacce ne, lanan azumi ne, kuma sai ka ramka wannan ini. Da kai da wanda ini yana ci ras sallah a matsayin shi yana murna, yana murna sallah, ba ma duk ɗaya ba, ya hika saboda shi bai saba ma Allah ba. Da kai da wanda bai yi azumi wannan inin ba ma duka ɗaya. Saboda haka kenan ba a azumi ras sallah, ko sai dai a bi ka, sai dai a bi ka bashin ɗan azumi ka ramka shi bayan sallah. Amma a matsayinka musulmi, ranar murna ta musulmi, ran nuna farin ciki, Allah ya kawo ƙarshen wannan azumi lami lafiya, kuna gode ma Allah. Allah ya sai muku wani ini na murna a cikin wata na 1 ga Shawwal, ku tattaru ku yi murna, har ma ku zo ku yi sallar Idi, ku yi ma juna barka, ku yi masu juna ainihin gaisuwa da neman yahewar juna. A'a, kai kana tukun-tukun, kana nan ka ɗaure kuska, ƙam ɗarira, abusan ƙam ɗariran, gicin gicin, wani ma ka ce mashi barka da sallawa ne, ce barka ka barka ka, Allah shi mai mata mana, shi ko makaraci ko idi bai ba. A yayi wani ma liman na a garin nan tawa an taɓa samun liman ya tiye ba mutane sallar idi kuma da azumi.
Subhanallah.
Da dama za ya gansu wani lokaci an dawo da idi su ɗin gungu guda, ka kalli huskokin su baki kainin duk sun bushe, huska na ta bushe musu kamar masu ainihin masu diabetes. Bakin cikin su dan mi an kai idi ran nan? Eh, ba ta yi musu ba. Saboda ka a taƙaice wannan ba musulunci ba ne, kuma ba imanin ba ne, kuma ba jin tsoron Allah ba ne. Ka aje da ajewar ƴan uwanka musulmi a ƙasar ku, ka ɗauka da ɗaukar ainihin azumin ƴan uwanka musulmi a ƙasar ku. Ko ba ka ya ce ba? Allah ya samu gane. Allah ka shari'ar wannan mutane. Yayi? Na'am.